Sanatocinmu guda uku, Sanata Adamu Aliero, Sanata Dr. Yahaya Abdullahi, Sanata Garba Maidoki, 'yan majalisunmu na tarayya gaba ɗaya na jam'iyyar PDP. In ka koma 'yan majalisunmu na jiha waɗanda sun ci zaɓe ƙarƙashin jam'iyyar PDP, duk sun dawo tahiyar jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Ni ko adda hujja mai kyau na cewa waɗannan da na lissafa ma duk sun dawo tahiyar jam'iyyar APC. Na ɗaya dai, Sanata Adamu Aliero, duk tahiyar da ka ga ƙane ne Alhaji Abba Aliero ɗan siyasa, to ka tabbatar da cewa Sanata Adamu Aliero yana cikin wannan tahiya. Alhaji Abba Aliero ya jagoranci magoya bayan Sanata Adamu Aliero da magoya bayan sanatocin ga guda biyu gaba ɗaya zuwa gidan gwamnatin jihar Kebbi don ƙara jaddada goyon baya ga tahiyar Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Sa'an nan in ka koma gehen Sanata Dr. Yahaya Abdullahi, duk tahiyar da ka ga Sanusi ɗan gudu gudu Argungu ciki, Sanata Dr. Yahaya Abdullahi yana cikin wannan tahiya. In ka koma ɓangaren Sanata Garba Mai Doki, in ka ga su Bello Doya Zuru, su Honorable Ali Kansila da dai sauransu, su yi Honorable Yakaji, ka tabbatar da cewa Sanata Garba Mai Doki ya shigo wannan tahiya. Lokacin da mutanen ga sun ka dawo, 'yan jam'iyyar PDP tsirarru da sun ka rage sun ka te sun kai wani taro abin kunya, ka iske wai party chairman yana gehe na PDP ana ba da sanarwar cewa waɗancan sun koma karan kansu, ba wai jam'iyyance sun ka koma ba. Don haka ina baka shawara, shugaban jam'iyyar PDP Usman Bello Suru, ka dawo cikin wagga tahiya, ka biyo mutanen kirki. Wallahi tsayi wurin can da ka yi ba za ka gane komi ba. Sunana Zaidu Bala Kofa Sabuwa Birnin Kebbi, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu a kan kafafen yaɗa labaru na rediyo da talabijin. Jam'iyyar mu ta APC a jihar Kebbi tana da alaƙa mai kyau da jam'iyyun adawa, musamman ma jam'iyyar PDP. Saboda mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, tun kahin a yi zaɓe al'ummar jihar Kebbi, musamman ma 'yan jam'iyyun adawa da yawa, sun ka ba shi goyon baya. Sa'an nan mun san da cewa akwai 'yan jam'iyyar PDP da dama waɗanda sun ka hito sun ka ce ga zaɓen gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu za su zaɓe. To kuma suna da katuttuka na jam'iyyar PDP. To babban abin burgewa ga wannan bayani da nema, yanzu haka duk wanda ya ci zaɓe a jihar Kebbi cikin jam'iyyar PDP ya dawo tahiyar jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. In ka diba sanatocinmu guda uku, Sanata Adamu Aliero, Sanata Dr. Yahaya Abdullahi, Sanata Garba Maidoki, 'yan majalisunmu na tarayya gaba ɗaya na jam'iyyar PDP. In ka koma 'yan majalisunmu na jiha waɗanda sun ci zaɓe ƙarƙashin jam'iyyar PDP, duk sun dawo tahiyar jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, da duk kuma masu faɗa a ji waɗanda adda mutunci, waɗanda adda kima, waɗanda adda jama'a, waɗanda ka son ci gaban jihar Kebbi, duk sun ɗunguma sun dawo tahiyar nan ta jam'iyyar APC a jihar Kebbi don a kai jihar Kebbi ga turba mai kyau, a kai jihar Kebbi ga tudun mun tsira. Ni ko adda hujja mai kyau na cewa waɗannan da na lissafa ma duk sun dawo tahiyar jam'iyyar APC. Na ɗaya dai, Sanata Adamu Aliero, duk tahiyar da ka ga ƙane ne Alhaji Abba Aliero ɗan siyasa, to ka tabbatar da cewa Sanata Adamu Aliero yana cikin wannan tahiya. Alhaji Abba Aliero ya jagoranci magoya bayan Sanata Adamu Aliero da magoya bayan sanatocin ga guda biyu gaba ɗaya zuwa gidan gwamnatin jihar Kebbi don ƙara jaddada goyon baya ga tahiyar Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Sa'an nan in ka koma gehen Sanata Dr. Yahaya Abdullahi, duk tahiyar da ka ga Sanusi ɗan gudu gudu Argungu ciki, Sanata Dr. Yahaya Abdullahi yana cikin wannan tahiya.
In ka koma ɓangaren Sanata Garba Mai Doki, in ka ga su Bello Doya Zuru, su Honorable Ali Kansila da dai sauransu, su yi Honorable Yakaji, ka tabbatar da cewa Sanata Garba Mai Doki ya shigo wannan tahiya. Kuma ina tabbata ma da cewa 'yan majalisun tarayya gaba ɗai na jam'iyyar PDP sun dawo cikin wannan tahiya. 'Yan majalisar dokoki na jihar Kebbi na jam'iyyar PDP gaba ɗaya sun dawo. Su na jam'iyyar PDP, 'yan majalisar dokoki na jihar Kebbi, su sun hito sun yi sanarwa zauren majalisa. Yanzu abin da ya rage, sanatocinmu guda uku da 'yan majalisunmu na tarayya su ma su yi sanarwa a majalisar tarayya don ƙara nuna ma duniya cewa sun shigo wannan tahiya 100%. Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, tun ran da ya ci zaɓe a jam'iyyar APC, ya fito ya shaida ma duniya cewa shi gwamnan al'ummar jihar Kebbi na, ba gwamnan APC ba ko gwamnan PDP ko gwamnan APGA, gaba ɗaya in dai ɗan jihar Kebbi kake ko kike, gwamnati te za ta yi ma adalci. To ya shinhiɗa mulkin adalci, ya shinhiɗa mulkin gaskiya. Shi yasa ganin waɗannan mutane dattawa na sun nuna jihar Kebbi a gaba gare su, shi yasa sun ka ce ya kamata duk su aje wata adawa ta siyasa ko wani abu su dawo wannan tahiya. Kuma suna da kyakkyawar hulɗa da Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Bambanci na ra'ayin siyasa, sun ka aje bambancin ra'ayin siyasa, sun ka shigo sun ka mara ma wannan tahiya. Babban abin burgewa a nan, duk Najeriya in ba jihar Kebbi ba, ina za ka iske tsahin gwamnoni kusan guda huɗu an game wuri guda? Adamu Aliero yana cikin wannan tahiya, Sanata Atiku Bagudu yana cikin wannan tahiya, tsohon gwamna Sa'idu Usman na samu ɗakin gari yana cikin wannan tahiya, ga Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Tsakani da Allah, Malam Zaharaddin, ina so in tabbata ma da cewa siyasa a jihar Kebbi ta riga ta ƙare. Kowace jam'iyya haka, in baka da goyon bayan waɗannan mutane da lisawa ma a jihar Kebbi, babu yadda za a yi ka ci zaɓe. Insha Allahu shekara ta 2027, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu rantsarsuwa ɗaya ka jira, saboda ya riga ya kashe jam'iyyar PDP a jihar Kebbi. An yi zana'izar ta, saura mu hito mu yi mata zana'iza, mu yi zaman kwana 3 na makoki. Cikin waɗannan da sun ka tsaya PDP yanzu, tsirarrun nan da sun ka tsaya don komi ba su iya yi, suna sun ka hito sun ka shaida ma duniya cewa siyasar jihar Kebbi ba ta yiwuwa babu Sanata Adamu Aliero. Amma Ƙauran Gwandu ya yi siyasa ya ci zaɓe ba tare da goyon bayan Sanata Adamu Aliero ba, kuma yanzu insha Allahu zai tsaya zaɓe sakan tenuwa ya ci zaɓe tare da goyon bayan Sanata Adamu Aliero. In adawa mutum zai yi, ya hito ya yi adawa mai tsafta. Ni ban ce ma mun kashe adawa ba, saboda adawa ita a gishirin demokuraɗiyya. Amma abin da nika son mutane su gano, 'yan siyasa masu kima, masu mutunci suna sun ka dawo cikin wannan tahiya, an bar soki burutsu. Kuma ina tabbata ma da cewa insha Allahu shekara ta 2027 sai an jawo ɗan jihar Kebbi an ce ya hito yi takara jam'iyyar PDP, ya ce ba zai yi ba, saboda Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya riga ya gama da siyasa, ya yi ma jihar Kebbi shinhiɗa mai kyau. Dama mun jima muna son Allah ya ba mu irin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gahi mun samu. Kuma samun Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu a jihar Kebbi babban ni'ima ta ga al'ummar jihar Kebbi. Kuma mun gani kwalliya ta biya kuɗin sabulu cikin shekara ɗaya da 'yan watanni, gashi ya yi ayyuka alheri lungu da saƙo, kwando-kwando. Yanzu babban alfanun da za a samu na daidai, Adamu Aliero lokacin da ya yi gwamna, shi a gwamna na farko, kuma ya yi abubuwa da yawa waɗanda muka ganin da cewa Sanata Adamu Aliero yana da magoya baya, Alhaji Sa'idu Usman na samu ɗakin gari tsohon gwamna yana da magoya baya, Sanata Abubakar Atiku Bagudu yana da magoya baya. Ga su an haɗe da magoya bayan Ƙauran Gwandu, to wane na zai towa ya taka wata rawa? Babu shi. Kuma na riga na faɗa ma, sai an kai fagen cewa Ka to ka tsaya zaɓe a jihar Kebbi ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP ka ce ba ka yi. Shekaran jiya lokacin da mutanen ga sun ka dawo, 'yan jam'iyyar PDP tsirarru da sun ka rage sun ka te sun kai wani taro, abin kunya, ka iske wai party chairman yana gehe na PDP ana ba da sanarwar cewa waɗancan sun koma karan kansu, ba wai jam'iyyance sun ka koma ba. Don haka ina baka shawara, shugaban jam'iyyar PDP Usman Bello Suru, ka dawo cikin wagga tahiya, ka biyo mutanen kirki. Wallahi tsayi wurin can da ka yi ba za ka gane komi ba, amma ina baka shawara, in baka dawo ba to ka tsaya da ƙafafunka, don waɗannan da ka gani wallahi 'yan fashi da muƙami na nan sun shigo sun sawo ka gaba, kada su kai ka ga kunya. Ka dawo inda an ka san ka, an ka san kimarka, an ka san mutuncinka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.